Allah ji kan Malam Idris, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa yana gidan aljanna. Don Allah, wani irin maganganu ne baka faɗa akan Malam Idris ba? Akwai wanda ya badakala ya abin da ba daidai ba ma irinsa a kwamishinan ƙananan hukumomin? Abdulrazak Nuhu Zaki idan zai zo ya zo ya yi magana, za mu zo mu sa wasa ko caca da ni da shi in ya isa. Shi Nuhun zai zage shi. Ina tabbatar ma in dai muna raye a Bauchi, sai kaji Nuhu ya zo ya zagi Ƙauran Bauchi. Shi ya fito yana rashin kunya ne, da ya ja bakinsa ya yi shiru ma, ya tafi tallan abin da ba zai amfane shi ba. Ba zai yiwu a ce yau Shamsu ɗan Ƙaura shine wai zai kawo gwamna a jihar Bauchi ba. Ka san wannan abin ƙarya ne. Yaya Adamu wan Ƙaura shi ya kawo deputy gwamna. Da Allah, idan ka zaɓi wannan, mai kai? Domin ana son sanatar da idan ka zaɓa za ka iya masa magana, ya iya maka magana, ya kawo ci gaba. Don ka san ana ta bin su suna cewa wai a ci rogo a shafanta. Idan a ci rogo a shafanta ne, shi gwamna ya je ya ci rogo a gidansa.
To masu tare da rediyo da talabijin na LYB, barkamu da wannan lokaci, muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. Yau mun karɓi bakuncin Alhaji Nasiru Darazo, ɗaya daga cikin 'ya'yan jihar Bauchi masu lura da harkokin siyasa. Ma Nasiru, barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunana Abdulrahman Bala Katsina daga rediyo da talabijin na LYB, kazalika a www.radiolYB.com.ng za ku iya sauraron mu a duk da kuke so. Kan batun an gama firamare, yanzu kowace jam'iyya ta ɗau ɗan takaranta. Ya kake kallon 'yan takarkaru da za su jagoranci jihar Bauchi?
Eto, ni yanzu ba maganar 'yan takarkarin da za su abu nan ɗin jihar Bauchi ya kawo ni ba. Kuma 'yan takarorin ma da kake magana da kowace jam'iyya ta ɗauka, ai 'yan takara guda uku ne a jihar Bauchi. Sauran duk ba 'yan takara ba ne.
Su waye da waye 'yan takarkarin?
'Yan takara guda uku da zan gaya ma a jihar Bauchi shine jam'iyyar APC, jam'iyyar ADC, jam'iyyar PRP. Wa'annan su ne.
Jam'iyyar APM.
Duk wa'annan ka rabu da su da Allah, wannan ba ɗan takara ba ne. Mutumin da koma ma bai gama sha ba, ai ba za a kawo shi a maganar takara ba. Shi kansa mai gidansa ya ajiye shi ne ba da niyan ya ci zaɓe ba. Idan ya san inda maganan zaɓe ake da niyan ci, ba shi zai kawo ba. Ya sa shi ne ya masa wani aiki, wani dalili, saboda ya sani ba na ma maganar jam'iyyar APN a jihar Bauchi, domin duk yan takarkarin da suka tsayar banga wanda cewa zai ci zaɓe ba. Ka dawo maganar ni, abin da ya kawo ni akan maganar ɗan takarar sanata na Central Zone, wanda ya zo yake ta cika baki a social media yake maganganu, Abdulrazak Nuhu Zaki, wanda yana ta maganganun zaka ji shi yana baragada, wanda ma bai san maganar da yake faɗa ba. Kuma wanda mu mutanen Central Zone ɗin nan masu hankali ne, masu tunani ne, masu hangen nesa ne, wayanda a 'yan takara da suka fito a yanzu a siyasance a wannan wurin ma, wallahi duka ba ajinsa. Wallahi ko ba ɗan takara a Central Zone, wallahi ba za ka ɗauki maganar Nuhu Zaki a takarar Central Zone.
Amma dai baku da wanda ya fi shi ai.
A kai kake faɗa ko shi yake faɗa wa kansa, magoruwa sa kansa da kansa, wanda yake zuga kansa da kansa yake magana? Waye ka ga wani mai hankali ko mai tunani ko mai nutso wanda yake magana Abdulrazak Nuhu Zaki a Central Zone ba? Kuma abin da yake sa na zo nake wannan magana, da yake cacan baki yake cewa Abdul Ningi ba mai gidansa ba ne a siyasance, abokin siyasarsa ne, wanda kuma ni na san Da Allah ka bar wannan magana.
Sun je majalisa tare.
Sun je majalisa tare. Abdul Ningi uba yake masa a siyasance, ya wuce mai gida. Da kake cewa sun je majalisa tare, bari in sake faɗa ma, idan ba dan Sanata Abdul Ahmed Ningi Allah ya nufa ba, shi ko mai jin ƙananu ne ba, wallahi ina tabbatar ma da Abdulrazak Nuhu Zaki har yayi ya kare bai san ma majalisa ba, bai san hanyar majalisa ba. Domin in baka sani ba, shi ya sani. In kuma ƙarya na yi, ya zo nan kafan watsa labaran ya faɗa. Rep ɗin da aka bashi ya je ya yi zaɓen tsakaninsa da shi da Abdulmumin Mai Kemis, primary election ɗin an gagaranta a Ningi da
Aka bashi ko al'umma suka zaɓe shi?
A babu, aka bashi dai. Idan an je an bata an yi a Ningi da Warji, wallahi ba zai yiwu ba. Sai aka ɗauke ta aka kawo ta Bauchi, a Government House aka yi. A Government House ɗin ma da ya aka yi da ya kayar, in ba da Abel Abdul Ningin ba.
Babban zaɓe ya ma shi nasara.
Wa ga a rumfan zaɓe shi ya nasara a lokacin ai da ƙarfin shi Sanata Abdul Ahmed Ningin da ƙarfin mai girma tsohon gwamna Malam Isa Yuguda, da aka zo zaɓe aka haɗu aka rurrufa, dalilin nasarar kenan. In ba da haka ba, waye shi, waye ke maganarsa? To ni abin da nake so in gaya masa, butulcin da yake yi.
Zagin na gaba da yake yi, wanda ina so in gaya masa kuma in ba da haƙuri wa shi kansa Sanata Abdul Ahmed Ningi, wanda yake masa uba ba mai gida ba a siyasance, saboda ya riga da ya saba irin wannan baragadan, ya riga da ya saba irin wannan zage-zagen. Kuma abin da zan gaya wa Abdulrazak Nuhu Zaki, ka sani idan da irin wayannan abin da kake za ta haifar ma da ɗa mai ido, da ta haifar ma. Ka tuna lokacin da kake kan kaibinka, kake komishinan ƙananan hukumomi, kana tunƙafu, wanda duk wanda ya taɓa Ƙauran Bauchi za ka fito ka yi ca, ka yi faɗa, har Allah ya sa ka taɓa waliyan Allah, malamai magada annabawa. Allah ji kan Malam Idris, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa yana gidan aljanna. Don Allah, wani irin maganganu ne baka faɗa akan Malam Idris ba? Menene baka faɗa akan Malam Idris Abdulaziz ba? Da zagi da cin mutunci da komai ka masa. Shi ko ya ce in Allah ya yarda, sai ya, in Allah ya yarda a wannan abin da ka masa, za ka ga abin da za ka haifa ɗa mai ido. Amma yanzu ƙarshe daga baya yaya aka ƙare da kai a wannan gwamnatin da aka kwaɓe ka a wajen samu? Sai ya shuru, ya laushi, baya magana, baya iya cewa komai. Wallahi kwamishinansa na biyu ma da ya dawo, da aka bashi kwamishinan ruwa, in ba dan Sanata Abdul Ahmed Ningi mutum mai tausayi ba ne, da Nuhu Zaki da bai karɓi kwamishina na biyun ba ma. Saboda dalili, shi kansa mai girma gwamna baya so ya dawo da Abdulrazak Nuhu Zaki kwamishina a gwamnatinsa.
Na Nasiru, baka cikin gwamnatin nan, ba ka san irin wani abu.
Ni ne zaka faɗa bana cikin gwamnatin? Duk abin da aka yi a gwamnatin a waje yake. Ai gwamnatin tsirara take wannan gwamnatin, duk abin da suka faɗe shi zaka ji shi a fili. Bai so ya dawo da shi a kwamishina na biyu ba. Ya ce ya ba shi kwamishinan ruwa ne ba da niyan ya yi tsammanin cewa Nuhu Zaki ba zai karɓa ba, amma da aka bashi ya fara bori, Abdul Ahmed Ningi ya ce ka karɓa, ka yi haƙuri, ta iya yiwuwa wani abin a yi da kai ma ba don wani abu ba. Kaga da mai mugunta ne sai ya ce ya bari, amma bai bari ba. To amma abin mamaki da nake faɗa, na ji yana cewa shi idan Allah ya kai shi sanata zai zama mutum ne mai alheri, mai kyauta, ba irin ana kyautan 1,000, 2,000 ba.
Ko irin kyautan da kuke ba mamaki kenan na sanatan ku da ke kai yanzu, shi Abdul Ningi.
A'a, ai da irin wannan kyautan ne da shi Nuhu Zaki bai zo haka ba, da bai zama haka ba. Ni mamakin da ya ban kyautan 1,000, 2,000, sai ya tuna yana kwamishinan ƙananan hukumomi a cikin garin Bauchi, har magana ake yi kullum kasan talauci ya yi yawa a cikin gari, especially iyayenmu mata, su inda za a ba su koda 200 ne ko 500, tara mata yake a kofan gidansa ana bidiyo, yana ɗaukan 500 500 da 1,000 yake bayarwa, wanda kwamishinan ƙananan hukumomi kuɗin da ake cirewa a wannan ba a magana. Har za ka zo kana wannan magana. Ko bayan wannan, ina so da Allah Nuhu Zaki ya fito gidan rediyon nan ko ya fito talabijin ko wani wuri ya faɗa cewan da ya kwamishinan ƙananan hukumomin nan, don Allah su waye ya taimaka a Central Zone, ƙananan hukumomi guda shida da yake da shi? Ina so ya faɗa min waye ya musu hanya ko kwangila ko wani abu daban. Kwangilan ma baya so.
Duk ayyukan da ya yi a lokacinsa, Nasiru Darazo.
Ayyukan da ya yi, ayyukan da gwamnatin jihar Bauchi ta yi da kuɗin sa yi, in alherin nema da kuɗin sa yi.
Amma shi ke lalubo ayyukan.
Babu magana lalubo ayyuka, babu magana. Duk lalubo ayyukan da zai kai, barin gaya ma irin ta'asar da ya yi. Bari ya tafi ka gani, za ka ga wasar. Ko mu a nan akwai lokaci na zuwa, za mu gwada maka yadda ake yi. Akwai wanda ya badakala ya abin da ba daidai ba ma irinsa a kwamishinan ƙananan hukumomin? Ai bayan tafiyansa Mai Kankana ya zo. Da Mai Kankana ya zo, sarakuna irin abin da ake basu a Department for Local Government, murna suke yi da abin da aka zo ake musu. Ya suka ga da
Ba ganin canja grant ne daga gwamnatin
Ba maganar canja grant ba ne, daga wanda ya zo zai musu ne, don Allah hakkinsu da aka basu ya basu, amma ba irinsa ba. Shi fa da ya zama kwamishinan ƙananan hukumomi, kowa faɗa yake da shi. Kowace local government a Central Zone ya riga da ya shiga yanayin abin da ba
Amma gwamnan jiha baya da masaniya kan abubuwan da ake basu?
Ah, to gwamnan jiha shi ina ruwansa? Su ba suna ga shine kwamishinan ƙananan hukumomi ba, sai abin da yi, abin da ya ga dama yake, kuma babu ciyaman din ya cire wannan ya sa a dakatar da wannan, ya je kai gulman wannan wajen gwamna, ya ce wannan kaza, wannan kaza. Yanzu lokaci ya yi da ya dawo Central Zone din ya ce yana so. Ina tabbatar ma Abdulrazak Nuhu Zaki idan zai zo ya zo ya yi magana, za mu zo mu sa wasa ko caca da ni da shi in ya isa.
Allah ba zai ci ƙaramar hukumar Waje ba.
Ƙaramar hukumar su ce.
Allah, ƙaramar hukumarsa ba zai ci ba, za a gani. Ai jiransa suke yi, kuma lokaci yayi. Duk baragadar da yake yana faɗa ne kawai. Mutumin da baya kimanta mutanen, baya daraja mutanen, yanzu lokaci ne da ya yi maganganu.
Wani zai ji Nasir Darazo ba maki yana kare Abdul Ningi ne saboda a kushe shi Nuhu Zaki kan kujeran da ake nema, tunda kujera ɗaya ce.
Wallahi ba ina kare Abdul Ningi saboda kushe Nuhu Zaki ko don wani abu bane, saboda na san Abdul Ningi ba ajinsa bane, ba sa'ansa bane. Shi da kansa mai girma gwamna, idan da halacci da ya ji Nuhu Zaki yana wa'annan maganganu akan Sanata Abdul Ningi, wallahi zai tare shi, saboda shi kansa mai girma gwamna Allah ya yi shi zai dawo gwamna da sa hannun Abdul Ahmed Ningi. Bari mu za mu gaya masa idan lokaci ya yi, in shi mai girma gwamnan ne yake turo shi, za mu faɗa wa shi Ƙauran Baucin ya sani Abdul Ningi abin da ya masa wa shi Ƙaura, wallahi ba abin ya bari wani yana magana a kansa bai tsawatar mar ko bai masa magana ba ne. Duk da na san wasu maganganun ba maganganun Nuhu Zaki ba ne, saboda mai Allah dakatar da ni, ba maganganunsa ba ne.
Ko razana da shi Nuhu Zaki?
Ba magana razana da shi ba ne, ba maganganunsa ba ne, maganganun mai gidansa da yake ce mar mai gida ne, kafin kwana 2 ya zage shi. Shi Nuhun zai zage shi. Ina tabbatar ma inda muna raye a Bauchi, sai kaji Nuhu ya zo ya zagi Ƙauran Bauchi duk abin da ya masa. Domin tun da ya ce Abdul Ahmed Ningi ba mai gidansa bane, abokin siyasansa ne, to zai zo ya ce Ƙauran Bauchi yaransa ne, ba ma wani abinsa a siyasance ba.
A shekaru
Ba maganar shekaru ba, wallahi ya zo ya ce Ƙauran Bauchi yaransa ne, saboda na san Nuhu Zaki baragadan ya iya kenan. Menene tsohon kakakin majalisa na ƙasa Dogara Yakubu bai masa ba wa Abdulrazak Nuhu Zaki? Shi ya sani, kakakin majalisa in yana kallo ya sani. Amma ƙarshe da ya dawo da tutiyan kuɗin ƙananan hukumomi ya kama shi, ba irin zagin da bai yi wa Dogara ba. Inda halacci wallahi bai kamata yi ba. Yanzu kaga ya zo ya yi wannan wa Abdul Ahmed Ningi, kuma shi kansa Ƙauran da aka cire shi a kwamishinan ƙananan hukumomi, ba irin maganganun da baya faɗa akan shi Ƙauran.
Ba kwa so Abdulrazak Nuhu Zaki yi takarar ne ko?
Ba wai ba ma so ya takara ba ne, takara kan barka ji, ni takarar Nuhu Zaki murna nake. Ai ba Abdul kaɗai bane dan takara, ai akwai Isa Hamma, shi ma yana takara a jam'iyyar APC, ko ka manta ne?
Me yasa?
Ni ba bana
Me yasa Nuhu Zaki fi tsole muku ido?
Ba tsole mana ido bane, shi ya fito yana rashin kunya ne. Da ya ja bakinsa ya yi shiru ma, ya tafi tallan abin da ba zai amfane shi ba, abin da kuma ba zai taimake shi ba, ko ba zai kai wa mutanen jihar Bauchi ɗa mai ido ba. Ina tabbatar ma.
Kana faɗi gazawanku?
Ba maganan gazawa mu bane. Jam'iyyar APN wannan mai alamar rogon, yau har kasa na faɗi sunanta, wallahi in Allah ya yarda a jihar Bauchi irin abin da Ƙaura ya yi wa mutanen Bauchi, irinsa mutanen Bauchi suke jiran sa madakata. Domin duk wanda ka ji yanzu suke maganan jam'iyyar APN ko suke maganan, ni ka gani wala ban taɓa ɗaukan Yakubu a ɗan takara ba ko Mahmud Baba Maji ba, saboda mutanen Bauchi masu hankali ne, masu tunani ne. Ba zai yiwu a ce yau Shamsu ɗan Ƙaura shine wai zai kawo gwamna a jihar Bauchi ba. Ka san wannan abin ƙarya ne. Yaya Adamu wan Ƙaura shi ya kawo dubuti gwamna. Da Allah idan ka zaɓi wannan mai kai ka dawo shi kansa sanatan Ƙauran, yanzu ka zaɓi Ƙaura shekara 4 ma yanda ya ƙare da mutanen Bauchi na hudun da kaka gida, ba wai ya ci zaɓe ba ne, ya dawo ya murɗa murɗa. Kuma yanzu ka zo ka ce ka ɗauki Ƙaura a sanata, kai ma ka san mutumin Bauchi mai hankali ya zaɓi Ƙaura a sanata, ya san ya zaɓi abin da ba zai amfane shi ba ne, abin da ba zai iya masa magana ba. Domin ana son sanatar da idan ka zaɓa za ka iya masa magana, ya iya maka magana, ya kawo ci gaba. Domin yanzu shi kansa Ƙaura ba yana neman sanata don wani abu ba ne, yana neman mafaka ne, wanda kuma Allah ba zai ba shi wannan mafakar ba.
Darazo bai faɗa mana ɗan takararsa na gwamna ba, kana ta kewaye kewaye.
Ni maganan gwamna akwai lokaci, zan zo zan yi, saboda yanzu zaɓen wa za a fara? Zaɓen shugaban ƙasa da sanata da House of Rep za a fara. Lokacin gwamna yana zuwa za mu yi magana, ko ballantana zaɓen bana.
Na san zuwa yanzu ka ɗauki ɗan takara a
No, zaɓen bana ai ba maganan jam'iyya.
Yanzu baka jam'iyyar kowa?
Babu. Ni yanzu wala ba za ka ce min ga jam'iyya ta ba, saboda menene? Duk ɗan siyasa a ƙasan nan yanzu kowace jam'iyya mutum ake yi, ba jam'iyya ba. Yanzu wanda ya cancanta shi za a je a bi.
Sauran 'yan takarkarin gwamnati
Kaga shi yasa nake ɗaukan ba magana, shi yasa nake ɗaukan mai rogon nan. Ita kan ma ka san akwai mutum ɗaya da ko akwai nagari Yakan ɓarar da nagarin. Ko abokantaka ne, in za ka yi abokantaka aka ce wane da mutumin kirki yake abokantaka, wane kuma za a ji an ce kash, wannan abokin zan da yake binsa. To don Allah don Annabi, ni shi yasa ba ni kawo ma wannan jam'iyyar APN. Ina murna wa talakawan jihar Bauchi wayanda ba a taimake su ba, 'yan siyasa da wayanda ba a musu abin da ya dace ba, su bi su karɓi rabonsu, kuma rabonsu ma a yanzu an ƙi a bayar, an riƙe. Ni kawai shine kawai nake musu murna. Amma shi kansa Ƙaura ya sani, ya san jihar Bauchi, kuma ya san jihar Bauchi tana jiransa a madakata. Kuma ya zo ya ɗauko yaro wanda mama ma bai sake ba, wai shine zai mana gwamna a Bauchi. Da Allah ka ji tarihi, wanda yaron nan tuntunin ake maganan wai Yakubu, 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 wanda ka san ɗansa ne yake cewa fa zai kawo shi, kuma aka zo aka tabbatar da shi. Kaga daga jima ka san sun rena hankalin mutanen jihar Bauchi ne, sun ɗauki mutanen jihar Bauchin wani iri ne. Amma daɗina da Bauchi, lokaci alƙali, kuma yanzu lokacin yayi, nan ne zai gane. Amma a yanzu kan ka san ana ta bin su suna cewa wai a ci rogo a shafanta. Idan a ci rogo a shafanta ne, shi gwamna je ya ci rogo a gidansa, ya ci rogon ya shafanta in abin daɗi ne.
Muna matuƙar godiya sosai ma Nasiru Darazo, a ɗaya daga cikin 'ya'yan jihar Bauchi kenan a harkokin siyasa daga mazaɓar Bauchi ta Tsakiya. Sunana Abdurrahman Bala Katsinawa daga rediyo da talabijin.